Yadda za ku tura kuɗi daga wannan exchanger zuwa wata exchanger. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu yi bayani akan yadda za ku tura kuɗinku daga wannan exchanger zuwa exchanger. Ina fatan kun fahimci mece ce exchanger. Exchanger dai ita ce wato abar da ake kasuwannin crypto a cikinta, kamar irin su Bybit, OKX, Binance, Gate.io da sauran wasu exchangeoji, to su ne exchanges. A kwanan nan da ta fashe a Notcoin, wasu sun karɓi Notcoin ɗinsu da OKX, wasu sun karɓa da Binance. Sannan kuma dukansu waɗannan OKX da Binance ɗin ba sa P2P. Wato Bybit ce kawai take P2P, sai dai wasu ba su san ya za su tura kuɗin nasu zuwa cikin Bybit ba. Ba ma wannan ba, ko ma dai ya ne, in kana so ka tura kuɗinka daga wannan exchanger zuwa exchanger, to ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ka tura kuɗinka daga wannan exchanger zuwa exchanger. Misali, yanzu yana cikin Binance, za ka iya turo OKX ko ka tura shi Bybit, ko yana cikin Bybit, za ka iya tura shi zuwa OKX ko zuwa cikin Binance. Saboda haka yanzu mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan. Amma idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to kai like na bidiyon nan, kuma kai share ma domin wasu ma su amfana. Yanzu da farko za ku je wato exchanger da kuɗin naku yake. Misali, mu yanzu muna da kuɗi a cikin wannan exchanger, ko muna da dala a cikin wannan exchanger, wato Bybit kenan. Muna da ita, muna so mu tura OKX. Abin da ya sa saboda a kowacce idan ka gani a nan, to kowacce haka za ka yi, yanda za ka ba a nan haka yake. To nan shine cikin exchanger da muke so mu tura kuɗi daga cikinta zuwa wata. Da haka za mu shigo cikin wadda muke so mu tura, wato wadda muke so mu ɗauki kuɗin a cikinta. Da farko sai in kun shigo cikinta, a kowacce ce za ku tura kuɗin, sai ku yi ganin da aka rubuta asset, wato nan ƙasan kenan, sai ku danna shi kamar haka. Bacin kun danna, zai kawo muku waje kamar haka. Akwai deposit. Deposit idan ni za a turo, wato zan shiga ne in kwafi abin da zan kwafa in tura. Withdraw idan ni ne zan tura, nan zan shiga. Transfer kuma idan za ka yi transfer kuɗin naka ne daga funding wallet zuwa wato on trade, wato trading wallet. In kuɗin naka a trading yake, ba zai turo, dole ya kasance cikin funding wallet, wato nan kenan. Saboda haka idan a nan yake, sai ka dawo da shi nan. So sai ka shiga ta nan wurin wanda a baya mun nuna muku yadda za ku yi domin ku yi, amma yanzu ma bari mu tisa. Za ka shiga wannan wurin ne da aka rubuta transfer, sai ka zaɓi nan wurin, ga nan misali kuɗin namu a ce a funding wallet yake, wato a wannan a trading wallet yake, wato wannan. To sai mu dawo da shi wannan funding wallet, sannan ne zai samu damar da zai turo. To za mu yi danna nan ne trading ya dawo sama, nan ya dawo nan. Sai nan mu zaɓi USDT in USDT ne, sannan nan sai mu zuba adadin da muke so wato mu zuba. Misali, ga shi nan dala 1 da wani abu muke so mu dawo da ita cikin funding wallet. To sai mu danna confirm kamar haka. Bayan mun danna confirm kamar haka, to yanzu kuɗin mu haka in ta gama wannan ɗan abin da take shi kenan, kun ga successful ya dawo. To muna so mu tura. To yanzu sai turawa. Yanda a tura shi ne za mu shiga withdraw, ba deposit ba. Deposit kai wanda za a turo kai za ka shiga nan. Idan wata exchanger ce da kai exchanger da aka tura, kai za ka shiga nan deposit. To amma mu yanzu mu za mu tura daga wannan exchanger, za mu shiga withdraw ne, sai mu danna wurin. Bayan mun shiga wurin mun danna, to ga nan sai za mu ga inda kuɗin namu yake, wato gashi nan USDT, sai mu danna shi. Da zarar mun danna kamar haka, to za ta kawo mana wannan wurin. To hanyoyin turawan shine nan dama already dama USDT mun zaɓa, nan sai mu kwafo address na wanda za mu turawa. In exchanger da kake ne, ka kwafo address ɗinta, sai ka zo ka tura. Nan sai network, wato za ka zaɓi network. Network ɗin akwai misali tunda USDT ce, kun ga akwai TRC20, amma za su yi charges 1, za su yi charges dala 1. Sai nan kuma BSC, wato BEP20, shi kuma za su yi charge ma dala 1. Sai wannan TON ɗin ba zero ne. Sai wannan Arbitrum 1 za su yi caji dala 1. Wannan gashi nan dai duka dai. To amma wata exchanger babu wasu daga cikin nan. Misali kamar wannan ERC20 za su yi caji, kun ga dala 8. Ga su nan dai kala kala. To amma a wata exchanger za ka ga babu, idan wata exchange za ka tura, ka ga su a network ɗinsu ba wannan BEP20 ɗin. Kaga dole dai ka zaɓi ko wannan TON ɗin ko Arbitrum da sauransu dai haka. To sai ka zaɓa. Da haka yanzu za mu fita mu je mu shiga wata exchanger mu kwafo address ɗin, sannan mu ga wani network suke da shi, sai mu zo nan mu zaɓa domin mu tura. Hanyoyin turawar kala kusan uku ne. Ana iya turawa ta wannan hanyar, wato ta wannan withdraw ɗin, sannan ana iya turawa ta UID. Amma idan aka tura ta UID, sai dai ya kasance idan exchanger iri ɗaya ce. Misali daga Bybit zan tura wa Bybit, to ba sai na shigo ta nan ba, ko in ce zan shigo ta nan amma kuma zan zaɓi UID. A kyauta za su tura min, ba wani charges, ko kuma in yi ta email, duka hanyoyin. Shi kuma za ka shiga nan ne internal transfer, sai ka zo ka zaɓi email ko mobile phone number ko UID, sai ka zaɓa. Amma sai exchanger da exchanger. Misali Bybit da Bybit, Bybit da Bybit, OKX OKX, Binance Binance, da sauransu dai haka. Amma idan zuwa wata exchange za ka yi, dole sai dai wannan shine za ka yi ka je ka kwafi address. Saboda haka yanzu daga Bybit ne za mu tura zuwa OKX. Kun ga kenan sai dai mu ɗauko wato ita waccan OKX ɗin, mu je mu ɗauko, mu shiga mu ɗauko address ɗinta. Da haka yanzu za mu fito. Idan muka fito, sai mu dawo mu shiga OKX, saboda OKX muke so mu turo wa wannan kuɗin.
Da haka yanzu za mu shiga OKX, ga ta kamar haka. Za mu buɗe ta. Bayan mun buɗe, za ta kawo mana wato nan wurin, sai mu yi nan, sai mu shiga asset, wato nan wurin wannan tallacen ke ga, sai mu shiga asset. Gashi, sai mu shiga asset kamar yadda ake shiga kowacce. Ok, sai mun sake login saboda wato mun saukar da ita ne ko ta sauka ne. Idan ka jima da ka hau ba, to suna ɗan sauka haka dai suke, amma da ka dawo za ka yi login in ka sake yi, babu wani matsala. Saboda haka yanzu dai ga ta, za mu ɗan jira ta ta buɗe. Idan ta buɗe, mu yi verification, mu yi komai. Yawwa, to yanzu exchanger mu ta buɗe kamar yadda kuke gani, nan shine cikinta. To idan ka tashi, sai ka yi gurin da aka rubuta asset, wato nan, sai ka shiga kamar haka. Bayan ka shiga, to sai ka zaɓi nan wurin, wato deposit, saboda kuɗin kai za a turowa. Idan ka za ka tura nan ne kamar yadda na faɗa. Kun ga duk kusan iri ɗaya ne, sai ka shiga deposit nan kenan. Bayan ka shiga deposit, sai ka zo nan wurin inda aka rubuta deposit crypto, sai ka danna kansa kamar haka. Idan ka danna, sai ka zo, za ta nuna maka nan, to me kake so ka turo? Dama USDT ne, wato dala. Idan wani coin ne daban, to shi za ka shiga, amma tunda can USDT za a turo mana, mu ma nan USDT dollar mu zaɓa, sai mu danna shi kamar haka. Bacin mun danna kamar haka, za ta kawo mana nan wurin, sai mu zaɓa. Wannan shine wurin network inda suka ce "Select the same network as the withdraw platform". To sai mu zaɓi the same network ɗin da muke so wato mu turo. Saboda haka kun ga akwai ERC akwai, amma kun ga ba wannan USDT ɗin. Saboda haka sai mu duba mu gani wanne ne ya dace. Yawwa, ga Arbitrum One nan, wannan Arbitrum One ɗin sai mu zaɓe saboda a can ma akwai shi. Mun zaɓi Arbitrum One. To wannan shine network ɗinmu. Gashi nan, wannan shine network, gashi kamar yadda kuke gani, sai mu yi copy ɗinsa. Ai shine address ɗinmu, sai mu yi copy ɗinsa. Arbitrum One muka zaɓa, sannan kuma ga network mun riga network Arbitrum muka zaɓa, sannan ga address ɗinmu, wannan shine copy address, mun yi copy address ɗinmu. Da haka yanzu za mu koma cikin Bybit ɗinmu, sai mu dawo cikin Bybit ɗinmu, ga ta kamar haka. Nan wurin shine wajen address da aka rubuta address, sai mu yi pasting ɗinsa a nan wurin, mun sa kenan. Sannan nan wurin sai mu zaɓi me muka zaɓa, Arbitrum One wannan a can muka zaɓa, za su yi charges $1. Da haka shi dole za mu zaɓa tunda a can babu waɗannan, wasu babu su, dole dai ka zaɓa. Duk wanda aka danna su caji $1, misali 1% a abin da aka tura, sai a danna shi. Yanzu misali idan can, misali bari in koma wato ita wannan, sai in zo nan wajen network, sai ban zaɓi Arbitrum One ɗin nan ba. Sai in zaɓi Arbitrum One, misali gashi nan, in zaɓi Arbitrum One. Sannan sai in dawo nan, sai na zaɓi BEP20, sai na zaɓi BEP20 wannan kenan. To kuɗin nan ba zai taɓa zuwa ba kuma ya tafi a banza. Saboda haka a kula sosai da sosai wajen network. Abin da ka zaɓa a can shi za ka zaɓa a nan. Abin da ka zaɓa a can shi za ka zaɓa a nan. Sai mu zo nan, guda nawa muke so mu tura, sai mu rubuta adadin da muke so mu tura. Misali $2 nake so kawai na tura. Na rubuta $2. To sai na gangaro ƙasa nan, na zo nan, sai in danna nan inda aka rubuta withdraw, sai in danna shi kamar haka. Bayan na danna, za ta ɗan gama wannan abun, to daga nan za ta kawo mini wato nan wurin, gashi nan, sai in danna confirm. Bayan na danna confirm, to za ta min verification da komai. Dama already kun san wannan exchange dole sai ka yi wannan saite-saiten verification ɗin da su, wato Gmail verification. Ka danna nan get code, za su tura ma code a Gmail ɗinka. Shi ma nan za ka shiga Google Authenticator ɗinka, ka je ka kwafo code ɗin, ka zo ka sa. Saboda haka dole ka je ka kwafo su. Kun san dama suna da security, dole ne ka saita waɗannan abubuwa in kana so ka samu damar amfani da ire-iren waɗannan abubuwa. To ga nan sun turo mana wannan code ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan, wato verification code, gashi nan, sai muyi copy ɗinsa. Bayan mun yi copy ɗinsa, sai mu dawo nan wurin, sai mu zo mu sa. Sai mu zo mu sa. To saboda mun saita authenticator, shi ma za mu shiga cikin app ɗinmu na authenticator. Amma ku idan iya na Gmail kuka saita ko na number waya, wannan kaɗai za ta ba ku dama ku yi verification. Hakan domin a tabbatar da ku ne dai kuka shigo. To sai ku shiga ta kamar haka, sai ku yi copy authenticator mu, sai mu zo wato mu sa ta a nan wurin. Bayan mun tabbatar mun sa komai daidai, sai kawai mu danna inda aka rubuta confirm kamar haka. Ok, to bai yi daidai ba, dole sai mun ƙara komawa mun kwafo wani saboda yana canjawa ne duk bayan wasu ɗan sakanni. Yanzu haka gashi kun ga ya canja. So sai mu sake copy wannan, sai mu zo nan ɗin, sai mu goge wannan, sai mu sake wato pasting ɗin sabo, sai mu danna confirm. To yanzu gashi nan yayi. Kun ga gashi nan withdraw application submitted, wato withdraw ɗin yayi submitting. Saboda haka idan muka danna OK kenan, ko mu danna view withdraw history, wato mu duba mu gani yanayin tafiyar tasa. To idan muka duba a nan za mu gani gashi nan yana under review. To nan da ɗan wasu ɗan sakunkuna ko wasu ‘yan mintuka haka, za ku ga withdraw ɗinmu yayi. Yawwa. Don haka yanzu gashi nan In muka ɗan jira, idan muka danna nan yana under review. Yawwa, yanzu ya koma withdraw in progress. To daga nan kuma zai nuna withdraw successful. To kun ga gashi nan daga sama har an yi min message, wato gashi nan ya zo. Gashi nan idan muka duba, depositing 1 USDT is processing. Okay. Yawwa, yanzu kuma gashi nan withdraw completed, complete. Gashi nan ya zo. Sannan idan muka duba, ga wato message nan ya riga da ya shigo, gashi nan deposited has been credited, wato ya shigo. Idan muka shigo cikin ita OKX ɗinmu muka duba ita ma, idan muka ɗan koma da baya muka shiga balance ɗinmu, za mu ga wannan dalar da muka turo ta zo. Dama na gaya muku za su yi charges $1. Kun ga da 20 ce a wajen, yanzu ta zama 21, wato $1 ta shigo. So da haka dole idan za ka tura, in dai ba wata mai yawa ba ce, komai yawan ta dai 1% suke ɗauka, ko ƙanƙantar ta 1% suke ɗauka abin da aka tura. To haka dai ake wannan, da fatan kun fahimta. Sannan idan za ku tura daga OKX zuwa Bybit, to yanda na yi wannan haka za ku yi. Idan za ku tura daga Binance zuwa Bybit, haka ku yi. Daga ko ina ma idan za ku tura, haka dai za ku yi. Kawai abin da ku kula da shi, wannan network ɗin, ku tabbatar abin da kuka zaɓa a nan shi kuka zaɓa a can. In kuka yi haka, to shikenan, ba ku da matsala. Allah ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Na gode.